Kuma wannan gwamnati da bata zo ba, mu ne duwawun mu yake buɗe don kai Allah ya rufa maka asiri. To Allah ya yi wannan gwamnati ta dawo. Khadimul Islama na jihar Bauchi ba zai tafi ya bar matasa a baya ba, yadda ya saba da mu zai tafi. Kar ku sha mamaki idan an rantsar da sabuwar gwamnati, Khalifa yana advisor, kar ku sha mamaki a kai shi kwamishina. Kar ku sha mamaki yin leader na jam'iyya yana yin leader na jam'iyya a kai shi kwamishina. Kar ku sha mamaki Adamu Dimis yana yin kansil a kai shi kwamishina. Kar ku sha mamaki mai posta yana SA gwamnati office a kai shi kwamishina. Mai girma gwamna, kamar yadda baka mancewa da matasa a dukkan al'amuranka. Ko da na zo na ga 'yan majalisu ran da aka karɓi satifiket, na ga majoratinsu matasa ne wanda 'yan ƙasa da shekara 40, ba wanda yake sama da haka. To na yi imani da Allah haka inda aka kafa sabuwar gwamnati, da aka kafa da sabon jini, ganin yadda kake damuwa da ɗawainiyar matasa, ganin yadda kake son matasa a ranka, ganin yadda ka ba da taimako da tallafi har gwamnatin nan ta kawo ƙarshe, kullum a ba da gudunmawa matasa kake. Wannan abu ni ganau ne ba jiyau ba, sauran matasa da muke nan wajen ganau ne. Ba za mu ce baka taimaki matasa ba, wallahi ka taimake mu matasa. In Allah ya so ya yarda, matasa ina muku albishir, insha Allah mai girma jagoran talakawa, ni wayannan ire-iren ku idan an muku, ni ba da ko ba a mun komai ba, na zamo godfather, zan zauna in huta. Mai girma jagoran talakawa, muna godiya. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Wannan karramawa da ka mana, Allah Ubangiji ya kai ka matakin shugaban ƙasa.